من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikon sai nuna mana yammacin ranar Lahadi 13 ga watan Al-Muharram na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 27, 28 kai ga watan shida na shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A ci gaba da karatun wannan littafin Ar-Rahiqul Maktum na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah ya ƙara mana son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi. Allah kuma ya mana alfarma da zama tare da su a cikin gidan aljanna. Wannan shine darasi na 82 a cikin shi littafin, wanda yake za mu tashi a shafi na 168. 168. Mun ji yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da shi da Abubakar radiyallahu anhu akan hanya, da kuma wanda ke masu jagoranci yana nuna masu hanya. Suna dai ta tafiya har suka kai Madina cikin ikon Allah. To a tsawon wannan tafiya da suka yi akan hanya, akwai wasu abubuwa da suka faru, akwai abubuwa masu yawa da suka faru, amma mai littafin ya ɗan tsame abubuwa kamar guda huɗu kenan, guda biyar, abubuwa guda ina jin har bakwai ma kam, waɗanda kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar a halin wannan tafiya wadda suka yi, wacce yake tafiya ce ta firgici, tafiya ce ta tsoro, tafiya ce wacce yake ana yin ta tare da wato taka tsantsan, saboda an riga an baza sanarwa, kuma mutane kowa ya riga ya bazama, kowa so yake ga cewa shine ya samu nasarar kamo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar ko da rai ko kuma a mace, domin ya samu wannan lada da aka sanya na raƙumi 100 akan kowane daga cikin su wanda aka ci nasarar kamawa. Mahaya da masu tafiya a ƙasa da masu bin sawu da 'yan birni da na ƙauyuka, hatta irin hanyar ma da zai bi, an samu akwai waɗanda ma har sun cin masu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji a nan gaba, kamar irin su Suraka bin Malik. Amma Allah cikin ikonsa dai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya wacce yake ta ɗauki kwana 8. Ka kaddara ko a yini guda ya zama cewa mutum ya bi yanke, ya shiga nan, ya fita nan, ya hau tudu, ya gangare, ya wane ne a cikin firgici, ya yi tafiya ta yini guda, ai akwai musiba cikin shi. Balle a ce tafiyar da ta kai kwana 8, kilomita da suka kai har nawa tsakanin Makka da Madina, ana ƙiyasta ta kai kilomita 400 da hai ko da 20 ko da wani abun da ya kama da haka. To cikin a haka haka aka yanke wannan tafiyan tsawon waɗannan kwanakin, a haɗu da wannan, a shiga wannan tudu, wannan gangaren, ai wannan haka dai. Allah ya ƙara daɗin tsira ga Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Hunaka ba'd ma waqa'a fi tariq, ce akwai abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya. Rawal Bukhari an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qala: asrayna laylatana wa min al-ghadi hatta qama qa'im adh-dhahirati wa khala at-tariq. Yace asrai, Bukhari ya ruwaito daga Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq, wanda shine suka yi wannan tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace asraina lailatana, wato mun kashe, mun ɗauki dare ga baki ɗaya. Isra, subhanallazi asra, tafiyan dare ita ce yake nufi, sun yi tafiya na dare dare, a wata ruwayan kullaha, ga baki ɗaya daren kacokan gaba ɗayansa. Wa min al-ghad, bayan gari ya waye ma aka ci gaba dai da wannan tafiya, hatta qama qa'imu dhahirati, har ya zama cewa qama qa'imu dhahira. Abin da ake cewa qama qa'imu dhahira shine har rana ta zo tsakiya. Tafiya ake, tafiya ake, ai wannan lungun, ai wannan, a Hausa ma a kansa haka. Wa khala tariqu, ya zama cewa hanya ta ɗauke na babu wani mai kaiwa mai komowa. Dan zamu iya tunawa mun ji ai hanyar da shi wannan shi mai masu jagora ya bi da su, ya bi da su hanya wacce yake ba kasafai ake bin ta ba, ba ma fi sanin ta ba. Saboda haka nan haka suka yi ta tafiya, ya zama cewa har kafa ta ɗauke. La yamurru fihi ahadun, ya zama cewa a hanya ɗin nan babu wani mai kaiwa ko mai komowa. Farufi'at lana sakhratun tawilatun laha dhillun lam ta'ti alaiha shamsun. Na'am, yace suna cikin tafiya ɗin nan, farufi'at alaina sakhratun tawila, sai wani babban dutse, ko kuma kace falale ko dutse, ya bayyana a gare su, suka cimma wani dutse mai girma haka. Laha dhillun lam ta'ti alaiha shams, wanda yake wannan dutsen yana da inuwa, inuwa rana bata kai ga zuwa ya zama cewa inuwan ta gushe ba. Don haka fa nazalna indahu, sai muka dan yi masauki, muka yada zango a gindin wannan dutsen. Wa sawaitu lin nabi sallallahu alaihi wasallam makanan biyadi, yace sai na gyaggyara ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wuri, na shashshare masa wuri da hannuna, saboda ba wani abun da za a amfani da shi ma a ishara. Ya sa hannu duk ya shashshare masa, ya gyaggyara wurin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama zai abin nan zai kwanta. Nama alaihi, wato wanda ya namu alai, wanda yake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya bacci a wurin. Wa basattu alaihi farwatan, kuma na shimfiɗa masa, ya shimfiɗa masa wani ɗan abin nan, ɗan shimfiɗa. Wa qultu, sai na ce da manzo sallallahu alaihi wasallam: nam ya rasulullah, ka kwanta nan kai bacci ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana anfudu laka ma hawlaka, ni kuma zan karkade maka duk abin da ke gefen gefe da gefenka. Ma'ana kamar dai Abubakar radiyallahu anhu zai sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya bacci, shi kuma ya zama yana gadi, yana kallon gefe da gefe, gabas da yamma, ko ta ina, ta yadda yake ba wani wanda zai iya kawo hari har ya zo ya cin masu ba tare da sun san abin nan, ba tare da sun san cewa ga wani nan ba. Don haka shi Abubakar ya ce shi kuma abin da zai yi, anfudu laka ma haulaka, zan dinga karkadewa ko kuma lura da abin da ke gefe da gefenka. Fanama, saboda haka nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya kwanta, fanama, don haka yayi barci. Wa kharajtu anfudu ma hawlahu, sa'an ya ce ni kuma na fita ina kekkewayawa, ina zazzagayawa gefen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yana lura da mai ke kaiwa mai ke komowa, ma'ana kula da tsaro kenan da security, kada ya zama cewa kila masu neman su, tunda ko ta ina an bazu an bazu, har wani ya zo ya cin masu, alhali ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, shi ma Abubakar din yana bacci, ya zama cewa an abin nan, an samu nasarar wannan kama su.
To muna cikin haka sai Abubakar ya ce fa idza ana bira'in muqbilin bi ghanamihi ila sakhrati. Muna haka sai ga wani makiyayin dabbobi muqbilin bi ghanamihi, ya fuskanto da abun nan tumakansa ko dabbobinsa ila sakhrati, zuwa wannan falalan dutsen, shi ma ya zo ko kuma ya nufo wurin. Yuridu minha mithla alladhi aradna, yana neman musamman abin da irin abin da muke nema, ma'ana shi ma neman inuwa ta kawo shi, ba masu neman su cutar da su ba ne ba. Saboda haka ya zo shi ma ya nemi inuwan da zai dan samu ya fake, ya dan abun nan ya huta. Fa qultu lahu, sai Abubakar ya ce sai na ce masa, ma'ana ya ce ma wannan makiyayi, liman anta ya gulam, kai wane ne kai, ko kuma menene kai, me labarinka, ko kuma dabbobin nawa ne wannan dabbobi da kake kiwo? Faqala lirajulin min ahli almadinati aw Makkata, ya ce dabbobi ne na wani mutumin na daga mutanen Madina, mutanen Makka ko kuma mutanen Makka. Can a ƙasa aka ce fi riwayatin lirajulin min Quraish, ya ce dabbobi ne na wani daga cikin mutane 'yan ƙabilan Qurayshawa. Qultu afi ghanamika labanun, ya ce akwai nono ga wannan ɗin nan dabbobin nan naka ko kuma wannan tumakin naka suna da nono? Saboda tafiya ake ta yi ba tare da wani shiri ba. Mun san cewa Asma ta kawo masu abinci wanda yake har ta aka sa mata zatin daqain, mun mutu ko kun gani wannan abinci ya zai ishi mutum? Su uku ne ke tafiya, da mai masu jagora da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da kuma masu jagora. Ina zai kai su wannan abinci? Saboda haka nan tafiya ce wacce yake ga zulumi, ga gajiya, ga yunwa, kawai tafiya ake yi. Don haka nan Abubakar radiyallahu anhu ya nemi cewa ko akwai nono a wannan dabbobin nasa. Qala na'am, sai ya ce masa na'am akwai. Afatahlubu li, ya ce zaka iya, a wata ruwayan li nan babu li a cikin wannan namu, afatahlubu li, zaka iya tatsar mani, in ji Abubakar yana neman izini, wanda yake dama shi mutumin yana da irin wannan, yana da wannan izinin, in mutum ya, in mabukaci ya nema, wanda yake da buƙata zai iya ya bayar. Qala na'am, sai ya ce masa na'am, eh zai iya tatsar masa. Fa akhadha shatan, sai ya kamo wata tunkiya cikin tumakin. Fa qultu anfudu ad-dar'a min at-turabi wash-sha'ri wal-qadha. Sai Abubakar ya ce masa to ka kakkaɓe, ka goggoge dar, hantsar dabba ɗin daga ƙasa, saboda dabbobi suna kwantawa, in ta tashi hantsan duk ta ɗabi turbiya da ƙasa da ga gashi ga kuma dai abubuwa waɗanda ba a rasa ba dai na ɗan abubuwa wanda suke kamar na ƙazanta. Ya ce to ya kakkaɓe, ya goggoge, don kada ya zama cewa ana tatsa kuma yana haɗuwa da wani abu na wanda za a iya cutarwa ko kuma wani ƙazanta. Fa halaba fi qa'bin kuthbatan min labanin. Saboda haka sai mutumin sai ya tatsan masu fi ka'abin, a cikin wani abu da zaka ce kamar zaka ce akushi. An san yanzu dai irin yaran zamanin nan ba a san akushi ba. Eh, ba a san akushi ba. Akushi wato zaka ce kamar wani container ne haka dai wanda yake da itace ake sassaƙa, daga ice ake sassaƙa shi, sai a yi shi kamar kwano wanda yake mai zurfi, za a iya sanya zuba abinci a ciki, za a iya zuba ruwa, za a iya zuba haka dai, wanda yake da yawa ma za ka iske cewa abin nan ana cin abinci a cikin akushi. Na san cewa mun rayu da Fulani inda muke. Fulani a wannan lokacin suna yawan amfani da akushi. Saboda haka sai ya samo wani abu kamar ya samo kamar aka ce akushi, ya tatsa masa mai kuthbatan min labanin, Wato wani quantity, wani adadi na wannan na nono. Wa ma'iya idawatun hamaltuha lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya ce shi kuma yana da abin nan idawa ce salka, irin ita ma salka ba abu ne wanda yake yawanci an san shi ba. Salka ana amfani da shi na ɗiban ruwa dai, kamar tunda ba gora ne ba ko wani abu haka, to shi salka ruwa ake zubawa sai a rataye, ya zama cewa ana amfani da shi a matsayin guzuri. Ya ce to yana da salka wacce yake take da ruwa, hamaltu halin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Abubakar ya ɗauko wannan salka musamman saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama kada ya nemi ruwa ya zama cewa ba a samu ruwa ba. Duba irin wannan hidima da Abubakar radiyallahu anhu yake. Yartawi minha, wanda yake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yartawi minha, yana sha daga wannan, yana shan ruwan wannan salka. Fa yashrabu wa yatawadda, yana sha kuma yana alwala daga wannan ruwan. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa karihtu an uqidahu. Saboda haka duka manzo sallallahu alaihi wasallam bai san an yi waɗannan abubuwan ba. Ga sai ga Abubakar ya taho ga nono, dama kamar yadda muka ji ya gyaggyara wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wuri, ya kwanta kuma har bacci ya ɗauke shi. Saboda haka da ya dawo ga nono ga wannan salka ta ruwa, ya iske manzo sallallahu alaihi wasallam yana bacci, ya ce fa karihtu an uqidahu, sai ban so na bana so in tayar da shi. Fa wafaqtuhu hina istayqadha, kuma sai na samu, sai na daidai daidai da lokacin cewa ma shi ya ma wannan ya farka. Fa sababtu min alma'i ala labani hatta barida asfaluhu. Yace sai na zuba ruwa daga wannan salkan, sai na zuba ruwa akan nonon ta yadda yake yayi abin nan har ya zama cewa yayi sanyi. Dan an san cewa wanda ya san ana yadda ake tatsan nono, lokacin da ake tatsan shi yana zuwa da me, yana zuwa da dumi ko yawwa. To sai Abubakar radiyallahu anhu ya sanya ruwa domin kada ya zama cewa nonon ya zama yana da dumi, ya zama ya abin nan yayi dan yi sanyi. Fa qultu ishrab ya rasulullah. Abubakar radiyallahu anhu ya ce to, ya ce ga abin nan ka sha ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa shariba hatta araditu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan nono ya sha hatta raditu, ma'ana har na ji daɗi, ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha nonon sosai. Abubakar radiyallahu anhu ya ji daɗi cewa gashi ya kawo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam nono kuma ya sha. Qala thumma qala, bayan da ya sha sai ya ce alam ya'ni lirrahili, sai ce Abubakar lokacin tafiya bai yi ba, tunda dama ai yada zango akai ko an dan yada zango ne a dan huta, sa'an nan a kama hanya. Qultu bala, sai Abubakar ya ce eh haka ne, lokaci kau yayi. Fartahalna, saboda haka sai me, sai suka kama hanya suka ci gaba da wannan tafiya da suke yi. Wannan shine abu na farko da shi mai littafin ya kawo na wannan yada zango da suka yi, suka huta, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam dan samu ya bacci, suka dan samu abinci, abin sha ta hanyar wannan nono da suka samu a hannun wannan makiyayi. Sai abu na biyu, wa kana min da'bi Abi Bakr radiyallahu anhu annahu kana ridfan lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu aka ce to Abubakar radiyallahu anhu daga al'adansa ya kasance ridfan. Ridfan ya aka ce radif, kama a ce kuna tafiya tare kwai ka goya wani, ka ba shi lift kenan, ko kuma ka ce bodyguard wanda ke ba da kariya da tsaro, ridfan kenan, wanda ke ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana shaykhan yu'raf, kuma shi Abubakar radiyallahu anhu wato dattijo ne wanda yake an gan shi ana gane shi. Wa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam shabun la yu'raf, wato shi Abubakar abin nan an san shi, shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana wato matashi ne wanda yake kuma Ba a san shi ba, kasafai aka san shi ba. Duk da yake a tarihi za ku ga cewa a shekaru ma Manzo sallallahu alaihi ya girmi Abubakar radiyallahu anhu, da ko wasu na cewa shekara 2 ko kuma da shekara 3. Amma irin wato ƙira da ginin jikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kawai daban ne, kawai halittar shi daban ne. Za mu zo mu ji gaba nan gaba wata baiwa Allah daidai inda suka wuce din, wadda ake kira Ummu Ma'bad, yadda ta yi kwakwan sifa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi yadda ta sifata shi, idan zaka ga Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin mutum 1000, wallahi zaka gane shi, saboda yadda ta kwalkwala komai, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda jikinsa, cikinsa yake, ga yadda kansa yake, ga yadda giransa yake, ga yadda komai, yadda kasancewa ga yanan tsaye. To ko ina ka gama aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gane shi. Ko a ce kayi mafarki, kasan akwai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan baya iya kawo sifan shi a mafarki, mutum ya ƙaryan cewa ya ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. A'a, saboda haka ce wanda ya gan shi a cikin bacci to haƙiƙa ɗin ya gan shi. To amma ka san akwai yan 419 ɗin mafarki kuma, wanda zai farka ya ce ai shi ya mafarki da manzon Allah, ya ga manzon Allah. To ya ka gan shi? Ana gaya mai, ana faɗi ya gan shi kaza kaza, aha, ka dai ga shedan da yake, amma ba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan sifofin da ka bayar, to ba haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. To kaga da ana aiki da ilimi, duk wanda ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ba zagaye shi za a yi ta bashi kuɗi ba. A'a, ya ga manzon Allah, ai kaza kaza. In ya fara shikenan sai ya kafa wani tanti na karɓan kuɗin mutane, ya zama macuci. Eh, to ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wannan, ba a ƙaryan ganin shi. Wanda ya gan shi a bisa sifan da aka sifata haƙiƙa, to ya gan shi. Amma haka nan kawai wani yaye yaye ko kuma ma ƙarya kawai mutum dan ya karɓi kuɗin mutane, ya ce ya ga manzon Allah. Kun ga wannan ai ƙaryace ƙaryacen nan ana yi ko? Can wasu shekaru a Niger, wani ya ce ya ga, ina jin ko mala'ika ne ya ce ya gani, ya ga mala'ika. Aka yi ta zuwa fa, aka yi ta zuwa, ana ta abin nan. Dutsen da ya ce ya gan shi yana da kaza, yana da kaza, wani abu ma da kai da in dai ka san daga ji sai ka yi cewa wato yaudara ce ake. Wai ya ce masa me a lokacin da ya ce masa ya ba shi wani saƙo, ina jin ko mala'ika ne ya gani ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, ya ce ya ba shi saƙo zuwa ga Shehu Dahiru Usman Bauchi da shugaba Buhari lokacin gwamnatin Buhari, kuma ya ce kar ya gaya ma kowa sai su. Sannan ya gan shi da wani abu riƙe da wani abu kaman lauje, ya ce to an zo wurin, wato shi wa mala'ikan ɗan Najeriya ne ko to ina ka san lauje in ba a Najeriya ba, fi sabilillah. Eh, to Allah ya sauka. To Abubakar radiyallahu anhu ya kasance wato kaman bodyguard ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi kariya. Falaqiyar rajulu Aba Bakrin fa yaqulu man hadha ar-rajul alladhi bayna yadayka. A wannan bidi-bidin neman da ake ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar radiyallahu anhu, to akan samu mutane su yi cin karo da su, har ana tambayan shi wane ne wannan mutumin da ke gaban ka ɗin nan, wannan da ke gaban ka gashi nan ya fita daban. Eh, to ku duba amsar da Abubakar radiyallahu anhu ya bayar. Sai ya ce me? Sai ya ce fa yaqul hadha ar-rajulu yahdini tariq. Ce wannan mutumin yana nuna min hanya, yana shiryar da ni akan hanya, ma'ana yana nuna min hanya. Wa yasabul hasibu annahu ya'ni bihi tariq. Saboda haka duk wanda ya ji Abubakar ya bashi wannan amsa, sai ya ɗauka cewa a ai shi ke nuna mashi hanya, binan kaza kaza, binan kaza. Amma shi Abubakar yana nufi me? Eh, manzon Allah ne, amma ba zai ga masa manzon Allah din ne ba, ma shine mai shiryar da shi hanya. Wace irin hanya? Hanyar imani, hanyar gaskiya.
Wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa tauriya ko? An san tauriya? Mutum ya faɗi wata magana wadda kai za ka yi zaton ma'ananta kaza, amma shi wani abun daban yake nufi. Ba za ka ce kuma ya yi ƙarya ba. Saboda me? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikin shi? Shi ne yadda mutane kan hanya, ko haka ba? Saboda haka kaga ba zai ce a wannan da kake nema ka san ko wane ne ba, shi ne fa manzon Allah. Kaga daga nan kuma ame abubuwa sun fallasa. Sai ce hadha rajulu yahdiyani tariq, yana shirye da ni, yana nuna mana hanya. Saboda haka duk wanda ya gaya ma haka sai ya tsammani cewa a ai shine mai nuna masa binan wurin, ga hanya nan ka tayi kaza ta binan. Wa inna ma ya'ni sabil alkhairi, amma abinda Abubakar radiyallahu anhu yake nufi ai sabil alkhair, hanya ta alkhairi, ma'ana hanya ta musulunci. To sai abu na uku cikin abubuwan da suka faru. Wa fil yawmi thani aw thalith marra bi khaymatay Ummi Ma'bad al-Khuza'iyya. Abu na uku shine a rana ta biyu ko ta uku, kwana na biyu ko na uku a wannan tafiya da suke yi zuwa Madina, har suka cimma ko kuma suka yi cin karo da khaymatai Ummi Ma'badin, wani tanti ko kuma ka ce kamar a ce ruga, kamar yanzu irin yadda zaka ga cikin daji sai ka zo ka samu ɗan rugan Fulani. To Larabawa a ƙauye suna da irin wannan, sai ya zama cewa sun ɗan je sun ɗan kafa ɗan tantin su, nan ne mazaunin su. To suna akan hanya, suna kan hanya, suna tafiya har suka cimma a rana ta uku ko ta biyu, suka cimma tanti ko kuma ka ce bukka ko ka ce ruga na Ummu Ma'bad. In Fulani ne makiyaya ana cewa ruga. Su ma ɗin zaka ga irin waɗannan Larabawan ƙauyen baka raba su da me? Baka raba su da dabbobi ko raƙuma ko dai sau abubuwa kiwo, don abubuwan da suke kiwo domin samun abinci. Wa kana mawqi'uhuma nam bil Mushallal min nahiyat Qudayd. Kuma wato inda mawqi' shine abin da ake cewa location kenan. Inda wannan tanti ko ruga ta Ummu Ma'bad take, tana wani wuri da ake kira Mushallal, a wata nahiya ta Qudayd, wanda yake har yanzu wannan, har yanzu wurin yana akwai shi. Ala nahwin 130 kilomita min Makka, wanda yake nisan wurin daga Makka kamar ya kai kamar kilomita 130. Kamar kilomita nawa? 130. Kun ga cikin wannan kwana biyun ko cikin kwana uku sun ci kilomita kusan 130. Ana ta tafiya. La hawla wala quwwata illa billah. Wa kanat Ummu Ma'bad imra'atun barizatun jalidatun tahtabi bi fina'il khayma. To kuma ita Ummu Ma'bad wato mata ce wacce yake bariza, aka ce ma'ana imra'atun mawqura al'afifa al-kahla allati tabruzu lin-nasi wa tajlisu bainahum, tajlisu bainahum. Wato ita Ummu Ma'bad mata ce mai mutunci, mai daraja, mai mutunci kuma mai kamun kai, wacce yake ta ɗan manyanta haka, wanda yake tana fitowa tana zaunawa tare da mutane, tajlisu bainahum li thiqatin nasi bi rajahati aqliha. Wato mutane sun riga sun natsu da Ummu Ma'bad, mata ce wacce yake mai mutunci, mai wanda shekarunta ta abin nan ta manyanta. To daidai a wannan khaima ɗin, wannan tantin, a nan Ummu Ma'bad take zaune. Tahtabi bi fina'il khayma, tana zama a farfajiyan wannan abin nan tanti ko kuma wannan rumfa nata, ko kuma Tana zama a gaban wato khaima ɗin, kuma hanya ce mutane na mai suna wucewa. Kuma ta kasance ta shahara, sira alfan sira sun rubuta cewa tana taimakon matafiya. Saboda haka idan mutum ya zo, ƙila yana buƙatan abinci ko nono haka, dabbobin suna abin nan, sai ta bashi. Haka ta kasance tana yi. Tahtabi, tana zaunawa wani zama da ake ce ma ihtiba, nau'in zama wanda ake ce ma al-ihtiba. Thumma tut'imu wa tasqi man marra biha. Saboda haka tana ciyarwa, tana shayar da waɗanda suka zo wucewa, suka ɗan yada zango, sai ta ba su abinci, ta ba su ruwa, ta ba su nono, ko kuma abin da Allah ya sanya take da shi. Fasa'alaha, sai suka tambaye ta cewa hal indaha shay'un, shin ko tana da wani abu wanda yake na abinci? Ko kuma kafin mu wuce ihtiba, wannan zama wani nau'i ne na zama da ake cewa ihtiba. Kaga kamar yanda kai nan, wannan yanda kai nan, wannan zaman da hannuwa da kai haka ɗin nan ko, shi ake cewa me? Shi ake cewa ihtiba. Saboda zama ne wanda yake suna son shi a lokacin, yana baiwa mutum wato hutu, ya daɗe yana zaune kuma ba tare da ya abin nan ya gaji ba. Shine zaka ga cewa abin nan an samu ma a hadisi cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama naha anil habwati yawmal juma'a wal imamu yakhutub. An samu hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce ya hana yin zaman ihtiba. Ya ake ce mashi wannan, ya ake ce mai da Hausa irin wannan zaman? Wani Bahaushe muke da shi? Eh? Na'am? Ba harɗe ba, ba wanda Ismail ne ba. Ya sunanka malam? Eh? Eh? Irin wannan zaman ya ake ce masa? Eh? Dare? A'a, ba harɗe ba, ba tarabbu ba. Yawwa, yannan. Mutum yana zaune sai ya sa tafin kafan sai ya taka ƙasa, sai ya ɗaga gwiwansa ta kai ta wajen cikinsa, sa'an nan sai ya sanya hannuwansa ya tarbi gwiwoyin. Shi ake ce ma me? Ihtiba. To mu dai bashi a ihtiba ɗin tunda an rasa bahaushen da zai to shi wannan shine ake ce ma ihtiba. To kafin mu wuce, tunda har mun kawo ma an ce akwai hadisi wanda ya yi magana akan hani akan zaman ihtiba a ranar Juma'a liman yana khutba, kenan akwai ɗan buƙatan ɗan bayani akan shi. Shi kan shi hadisin, wato malamai suka yi saɓani kan maganar ingancinsa. Wasu kaman abin nan Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan, wato yana da kyau, sound hadisi ne. Amma su kuma Imam An-Nawawi ya ce hadisi ne wanda yake mai rauni. To idan aka bi akan cewa mai rauni ne, kaga zaman kenan bai haramta ba. Amma dalili suka ce, me dalilin da ya sanya aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana zama ihtiba ranar Juma'a? Suka kawo dalilai kamar guda uku. Na farko, tunda zama ne wanda ke ba mutum natsuwa da kuma hutu, to yana iya bayuwa ga cewa mutum ya yi barci. To wanda ya zo masallaci, maimakon ya saurari huɗuba ya ƙare da bacci, ai kaga bai yi ba. Saboda haka nan sai ya zama cewa a dalilin haka ya zama cewa an me an wannan an hana yin wannan zaman, saboda zai iya sawa mutum ya me ya bacci, kuma sa'an nan ya zama cewa ya yi hasaran sauraron abin nan, sauraron khutba wanda liman yake yi a ranar Juma'a. To har kuma kamar Ibn Uthaymin shi ma ya tafi akan wannan. So idan dai ya zama cewa hadisin bai inganta ba ko kuma da'ifi ne, kaga babu laifi mutum yayi, amma dai kar ya bari cewa ya zama dalilin da zai sanya har ya zama yayi barci. A wani kuma daga cikin illolin da aka ambata, yana iya sa mutum ya abin nan, tsiraicin mutum ya bayyana. Al misali, a lokacin nan abin da suke amfani da shi duk izar ne, duka zane ne haka. Ko yanzu in mutum bai hankali ba, idan ya zo masallaci musamman da asubahi, ya sanyo jallabiya, imma mai gajeren hannuwa ko abun nan, sa'an nan kila ya sanya dan wando can ko boxer haka, ya zo yi wannan ihtibadin, in bai kula ba to zai tsiraicin shi zai bayyana. Saboda haka dai idan mutum ya yi wannan ihtibadin ya kula, musamman in ya zama cewa jallabiya ya sanya da ɗan wani ɗan ƙaramin wando can wurin, za a iya samun abin nan matsala. So wannan dai gaba ce ta kawo shi yasa muka ɗan abin nan, muka ɗan fita cikin littafin domin yin bayani akan wannan zama na ihtiba. Saboda haka su sun saba da irin wannan, sun saba da irin wannan zaman, kuma haka take zama a farfajiyan wannan tanti nata ko rumfa ko kuma a wajenta a gefe. Saboda haka mutane suna wucewa waɗanda suke da buƙatan abin nan, abin sha ko abinci wanda sai tana ba su. To ita ce ake cewa Ummu Ma'bad. Fasa'alaha, sai suka tambaye ta, ma'ana su manzon sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu suka tambaye ta, hal indaha shay, ko tana da wani abu, ma'ana na abin nan, na abinci. Ku duba irin wannan wahala, tafiyar da ba ka da guzuri, ba ka da kuɗi, ba in ma kana da shi ba inda za ka saya, in ma za ka saya ɗin kana yi a ɓoye ma kar a gane ma kai ne. Duba irin wannan fitina, wannan tashi hankali. Ya sanya wato irin sadaukar da kai da irin yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, musamman ko da wannan hijiran kadai. Lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanci ya zama cewa musulmi ya girmama shi, ya yi biyayya a gare shi, ya yi koyi da sunnansa, ya dunga masa salati iyakar rayuwarsa. Sa'an nan ya zama cewa ya ji yana son sahabbansa matuƙan so, saboda irin sadaukan da kai da suka yi na bayar da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tambaye ta, hal indaha shay, ko akwai wani abu gare ta, tana da wani abu na abinci? Faqalat wallahi law kana indana shay'un ma a'wizukum milqira wa sha'u azib. Tace wallahi ba komai, ba komai a gidan nan wanda za a iya baiwa mutum ko wani abu ya sha ko kuma ya ci. Kuma ya ce, tace da akwai, wallahi da a ce akwai wani abu wanda muke da shi na abinci, wallahi ba zan hana muku ba. Sa'an nan abu na biyu shine wa sha'u azib. Sa'an nan kuma dabbobi sun yi nisa, sun fita, an kora su zuwa wannan, zuwa kiwo. Saboda haka ne ya zama cewa babu wata dabba wadda za a tatsa ko wani abun nan babu. Wa kanat sanatan shahaba, kuma ƙari akan haka wannan shekaran ta zama cewa shekara ce ta fari. Don haka su kansu dabbobin sun ji jiki, sun bugu. Ko da dabbobin na nan, tana yiwa ma ba za a samu nonon da ake buƙata har mutum ya sha ya mai maganin yunwa ba. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila shatin fi kasril khaymati, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli, sai ya duba, sai ya ga wata yankwanannen abun nan, ya take da suna, ramammar tunkiya a gefen wannan khaima din. Saboda irin rauninta ma ba ta iya ma bin sauran a tafi kiwo da ita. Faqala ma hadhihi shat ya Ummu Ma'bad, ya Ummu Ma'bad? Yace to wannan tunkiyar fa, ya Ummu Ma'bad? Qalat shatun khallafaha al-jahdu anil ghanam. Tace ga ta nan tunkiya ce kawai ta bugu, ba ta ko da ƙarfi, shi ya sanya ma ya zama cewa ba ta ma ko iya bin ƴan uwanta ba a je kiwo da ita. Faqala hal biha min labanin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta ce tana da nono? Ma'ana wannan tunkiyar akwai nono a jikinta? Qalat hiya ajhadu min zalik. Ina ita riga ta bugu, ba ta da gata nan dai a bugaggata ramammanta, saboda haka ba yanda ba za a ma iya samun wani nono ga irin wannan dabba wacce yake ta riga ta galabaita. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ata'dhinina ni an ahlubaha? Ce ko zaki bani izini ni in tatse ta, in tatse nono a jikinta?
Qalat na'am bi abi wa ummi, in ra'aita biha halaban fahlubha, halban fahlubha. Ce wallahi na yadda, in ka ga akwai nonon ɗin ka tatsa, na amince. Fa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi dar'aha, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai albarka sai ya shafi hantsar wannan tunkiya. Wa samma Allah wa da'a, yayi bismillah, yayi addu'a. Fatafajjat alaiha wa raddat. Kawai shikenan sai hantsa kawai ta cika. Shikenan nono kawai take kawai hantsan abun nan ɗin ta cika da nono. Fada'a bi ina'in laha, sai ya nemi wani ƙwarya ko wata kwantena ta Ummu Ma'bad tar yarbidu rahat, wanda yake wannan kwantena ɗin adadinta ko girmanta za ta iya shayar da rahat. Rahat, idan aka ce rahat, abun nan wani adadi na mutane wanda kamar 10 haka ko abin da ya kama da haka, shi ake ce ma rahat. To sai ya nemi aka bashi wannan kace ko ƙwarya wacce yake idan da za a iya cika ta ko ta cika za ta iya shayar da mutane kamar 10. Fa halaba fihi hatta alat raghwa, saboda haka ya tatsa a cikin wannan ƙwarya nono sha ya ta gudanowa, ya ta gudanowa har ya zama cewa har kumfa ta cika ta yi sama a wannan a ƙwaryan. Idan ana tatsan nono, idan ka taɓa ganin inda ake tatsan nono, ana kama hantsa, ana yana cir, zaka ga cewa kumfa tana tashi. Wanda ya san irin tatsan ko da awaki ake tatsa ko shanu haka, in ana tatsan nono zaka ga wannan. To ya zama cewa wannan ƙwarya ana tatsan nono na ta ɗagowa yana kumfa, yana ɗagowa yana kumfa. Fasaqaha fasharibtu hatta rawaitu. Saboda haka nan wa nono dai ya samu lafiyayyen nono kuma mai yawa, ya zama cewa ya sha. Fasharibtu hatta rawaitu, ya ce kuma na sha har na ƙoshi. Wa saqa ashabahu, ya shayar da waɗanda suke tare da shi hatta rawau, har su ma gabaki ɗayansu kowa ya ƙoshi daga wannan ramamman tunkiyar. Wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma shariba, sa'an nan kowa ya sha, sa'an nan shi ma ya sha. Wa halaba fihi thaniyan ko, sa'an nan bayan duka waɗanda ke nan wurin kowa ya sha ya ƙoshi, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake tatsan nonon zagaye na biyu, hatta mala'al ina'a, har sai da ya cika ƙwaryar dam. Thumma ghadarahu indaha fartahalu, sa'an nan ya aje wannan, ya ce to wannan gashi nan, aje gashi nan. Fartahalu, sai suka kama hanya suka tafi. Ita dai kallon ikon Allah take yi. To a wannan abun da ya faru da wannan zuwan nasu, suka ce ko tana da wani abu na abinci da wannan tatsan nono, tsawon wannan ɗan wannan lokacin ɗaf ta haddace sifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kwakwaf. Saboda haka yadda ta sifata manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka ambata, duk inda zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin mutane, ko adadin mutane nawa ne, zaka gane cewa shine Ummu Ma'bad ke. Sun sha sun ƙoshi, sa'an nan ya tatsa mata, ya bar mata guzuri, ita ma ta sha. In ma wasu sun zo matafiya ɗin ma su ma suna nema, kowa ya sha. Albarka dai ta sauka. Daga nan fa Ummu Ma'bad ta zama hajjiya, albarka ta sauka a gida. Eh mana, ana fama da talauci, ana wahalar rayuwa, abubuwa duk komai ya zama baje-baje, saboda me? Mai albarka ya zo ya wuce. Shi ya sanya ma abin da suke ce mashi rajulun mubarak, mubarak suke ce mashi, tunda ba su san kowa ne shi ba. Mutum mai albarka, haka suke ce, haka ta ce ma mijinta lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da mijinta ya dawo, Ya ga abubuwa dai haka na ban mamaki. Me ya faru? Ce ai wai Mubarak wani mutum ne mai albarka ya zo ya wuce, kaga sifansa kaza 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 kaza. Fartahalu, shikenan suka ajiye mata, sa'an nan kuma suka yi gaba, suka kama hanya. Fama labitha an ja'a zawjuha Abu Ma'bad yasuqu anazan ijafan yatasawakna hazlan. Saboda haka ba da dadewa ba daga wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga mijinta ya dawo, tunda shi ya tafi da wannan, ya suƙo anazan, yana kora wasu abun nan tumaki, ijafan, wanda yake ramammu karmasassu, ya tasawakna hazlan, wanda yake ko har wuyansu ma haka yana langabewa saboda buguwar yunwa. Eh, falamma ra'a labana ajiba, yazo ya ga nono, mamaki ya kama shi. Faqala: min ayna laki hadha? Ina kika samu wannan? Ina kika samu nonon? Washatu azib, alhali dabbobi ga su sun yi nisa, da ma an tafi da su kiwo. Wala halubata fil bait, sa'annan babu wata dabba wacce yake mai nono wadda za a iya tatsa a gidan. Ina kika samu nono? Faqala: la wallahi, innahu marra bina rajulun mubarakun. Tace wallahi ai baka sani ba, wallahi wani mutum mai albarka ne yazo nan ya wuce. Wa kana min hadithihi kaita wa kaita. Tace kuma ga abubuwan da ya faru, ta dinga kwance mashi labari kaza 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 kaza, ta bashi labari daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma kaga ko yau za ka ga cewa mata suna da wannan albarka. Yanzu labarin da matarka za ta zauna ta gaya maka, ƙila na shekara da shekaru, ko tari aka yi ba za ta mance ba. Wallahi kai in ma ba za ka ba tuna an yi wannan abun ba. Ko kuma a tsaya gashi an yi abu, ko da satin da ya wuce aka yi shi, da za a tambaye ka ya aka yi abu na, wallahi ba za ka iya faɗa, ka ma mance. Amma ita dalla dalla za ta gaya ma gashi gashi gashi. Sai in ta faɗa ka ji wata gaba, sa'an nan ka tuna, oh eh, haka haka haka. To ta tsaya ta bashi labari, ta ce daga cikin labarinsa ga yadda yake, ga yadda yake, wa min halihi kaza wa kaza, kuma ɗabi'unsa da halinsa kaza da kaza da kaza da kaza, ta dinga gaya masa. Kala, sai mijin nata ya ce, inni wallahi arahu sahiba Quraish alladhi tatlubuhu. Ya ce wallahi ni kam kai ina ganin wannan mutumin da Quraisha suke nema ne shine, dan babu wani wanda yake da irin wannan albarkar da wannan sifar in ba shi ba. Saboda haka kawai mijin ya yanke cewa kawai shi ne wanda Quraisha suke nema. Sifihi li ya Umma Ma'ad, ce ba ni sifan shi ba, sifata man shi. Kaga wannan labarin ai sai an zauna. Fa wasafathu bi sifatihi al-karima wasfan badi'an ka anna sami'a yanzuru ilaihi wa huwa amamahu. Saboda haka Ummu Ma'bad ta sifata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sifa kwakwaf, sifa ta sifata shi kakaf, wasfan badi'an, sifa ban sha'awa, ka anna sami'a yanzuru ilai, kamar kai ka ce wanda ake ba labarin gashi nan yana ganin shi a gabansa. Haka ta bada abin nan bayanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sananquluhu fi bayani sifatihi sallallahu alaihi wasallam fi akhir alkitab. Mai littafi yace za mu kawo labarin sifar yadda ta sifata shi fi akhir alkitab, wato a can ƙarshen wannan ƙarshen littafi. To ina ganin ayyukan mu kan ba za mu bari sai ƙarshen littafi ba, tunda kafin mu kai ƙarshen littafi na muna iya shekara duk kuma mu karanta sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan ina ga abun zaka ga inda aka yi bayanin, in kun duba 459. Ku duba shafi 459. Kun ga inda aka sa jamalul khalqi, sifatu as-sifat wal akhlaq, sifofin ma'aikin Allah sallallahu alaihi da ɗabi'unsa. Sai wannan gaban jamalul khalqi, irin kyakkyawan halitta da ginin yadda Allah ya gina halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne ya kawo irin yadda Ummu Ma'bad ta wannan ta sifata shi. To kun ga wannan shafukan sai mu fi shekara ba mu kai wannan wurin ba. Saboda haka me yayi bayanin, me yayi magana? Kuna ganin mu mu yawwa, yawwa, ai ba za mu iya haƙuri ba, amma sai sati mai zuwa kenan. Yawwa, dan yanzu kamar ya ka fara wato ɗanɗane, me Bahaushe ke cewa ɗanɗane haukaci, eh, inda kana fara ɗanɗanawa an ƙwace, kaga sai ka ji abun kam ba daɗi, kamar ma da ba a fara ba ma. Eh, so ya ce sananquluhu fi bayani sifatihi sallallahu alaihi wasallam fi awakhir alkitabi. Zamu kawo wannan bayanin yadda Ummu Ma'bad ta sifata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a can ƙarshen littafin. Faqala Abu Ma'bad: wallahi hadha sahibu Quraish alladhi dhakaru min amrihi ma dhakaru. Yace wallahi wannan da kike maganan nan shine wannan da Qurayshawa suke nema, wanda suka ambata, suka faɗi kaza kaza, suka ce kaza ne, suka ce kaza ne, duk ƙarya suka lillika mashi abubuwa wanda yake na ƙarya, wanda yake ba na gaskiya ba. Babu wani wanda in dai ba shi ba. Laqad hamamtu an ashabahu. Yace wallahi ina da gurin cewa in zama tare da shi, in zama daga cikin sahabbansa. Wala af'alanna in wajadtu ila zalika sabila. Yace wallahi sai na zama daga cikin mabiyansa in matuƙar na samu damar yin haka. Kun ga tun daga nan shi ma kanshi imani ya shige shi. Wa asbaha sautun bi Makkata aliyan yasma'unahu wa la yarawna alqa'il. Saboda haka aka waye gari a wannan washe garin wannan abin da ya faru, aka waye gari aka ji wani sauti a Makka, madaukakin sauti da ƙara sosai, aliyan, ana jin sautin amma kuma ba a ganin wane ne ke yin sautin. Ana rera wannan baitukan waƙa. A lokacin nan ne su kansu Qurayshawa suka fahimci cewa fa ashe fa sun riga fa duk aikin banza suke, suna nan wurin, ashe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusan cin rabin isa Madina. Kun ga babu mota, babu jirgin sama, babu kaza, babu kaza. Abun hawan dai shine raƙumi. Kai wanda ya wannan tafiyan kafin wanda zai taso daga Makka ya zo ya ci masa. Sannan babu informer. Eh? Babu waya balle a ce a to tunda abun nan bari a buga ma Ummu Ma'bad da mijinta a jiya, yanzu suna ina. To ina ga dai bari dai mu kwana nan wurin. Abinda Bahaushe ya ce wai laifin daɗi karewa. Sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina da amincin Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da sahabbansa, ya ƙara mana sonsa da koyi da sunnansa, ya mana alfarma da zama tare da su a cikin gidan aljanna. Za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladansa. Inda muka kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata arzikinmu, ya yaye mana fitintinu da tashin tashina da fitintinu da ake fama da su a wannan ƙasa tamu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana abubuwa. Allah maɗaukin sarki ya mana rahama, ya yafe mana kurakurai, ya ji kan mahaifanmu, ya sanya mana albarka a rayuwarmu da zuriyarmu. Allah ya tsarkake mana hanyarmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.